Don wani abu ko kwanan su da mu yi ta yi, gata nan gata nan ku da ta muku. Wani ya taba wata itace ta bushe, ya doki hannunsa ya nemo wasu da su nutse cikin ruwa ya fito da shi don Allah. Ko a sini Indiya ma an bar wanga bayan Allah. Amma da malam ya saya bayan Allah, shi ka ji qala Allahu, qala Rasulullah, qala Allahu, qala Rasulullah. Duk wanda suka yi hidima addinin ga su malam ya ta karanto muna. Don Allah shi ya ce maka wanke kan gaskiya. Haba, kai ma ka yi smart mana. Kai da ka saura go slow. Mu dai mun ga ba mu taba ga manzo Allah ba, da ya ga wace wani ya bi ni, da ya ga wace wan bai bi ni ba, ya bi wani kato ne, shi kuma bai da kowa wanga rana bayan Allah. Bayan Allah. Ga karatu. Yau ma kamar kar a je a yi kwana. Ko ba haka ba? Don maluma ana ta zuba mana karatuttuka. Amma ni abu guda ke ban sha'awa, wallahi. Malamin mu Malam Anas, Allah saka mana alkhairi. Don Allah da kuka ji karatun malumman ga, da irin karatu da malam ke karantar da mu, akwai karo? Akwai bambanci? Sunna dai ne kurun bayan Allah. Ko? Kullum malam na muna batun sahabban manzon Allah, batun manzon Allah, batun hanyar da za a bi a samu dace, ko ba haka ba? Malam bai karanta da mu game da Shi'a ba? Bai karanta da mu game da akidu na karya ba? Ba shi no malam ya zo ya karantar ba? To alamun dace kenan bayan Allah, wuri dai aka doko wallahi. To bayan Allah, wai haski ya kai gaban goshi ko? Don yau akwai Hausawa sosai tare da mu. Ko da ke Hausa na Najeriya ne mu ji, amma na Kumasi muna ji, mu kuma muna da namu Hausa. Muna fahimtar juna, ko ba haka ba? Na Kumasi mu kuma mun rubuta littafi. Bayan Allah, gabanin malam ya taso, yau lokacin tafsiri malam ya muna magana game da wani yaro. Yaro ne kankani, shekara 1 da kaman wata na watanni. In kaga kafan shi nan bayan Allah, ruwan zafi ya zubu tun kataran shi har kafan shi, kafan na cabewa. Bai da Allah komi ba, bai san abin da ke ciki ba. Wani kafan shi gidan mazinata yake zuwa da shi, amma yana da lafiya. Wani kafan shi yana zuwa sata da shi, yana da lafiya. Wata ta je ta yi rawa wanga ranar Lahadi wurin aure, ta gaji, ba ta yi magrib ba ta yi lisha ba, ta kwanta ba ta tashi gobe shi ƙarfe 8 asuba ya wuce ta. Amma Allah ya bata tana siyanta. Yaron ga bai komi ba, ko ba haka ba? Allah ya jarabce shi, ganin dama Allah ne bayan Allah. Allah ya jarabce shi ne saboda ya jarabce imaninmu. Wanga yaro da ya taba, mun duba yaro, mun kula da yaro ko ba mu kulawa da yaro? Ko ina jama'a ne sun cika. Wallahi, wanda ya yi da wanga yaro rowa, kai ma kana da digiri. Rowanka ya fi Isa. Ba Annabi Isa ba, akwai wani Isa cikin adab. Shi sananin rowan shi bayan Allah, huci ma bai yi da kyau, shi dan jarabi, wai bai son hucin shi ya kare bayan Allah. Bayan Allah, gurguje ba lokaci. Wanga yaro da za masa jinya ana neman 8,000 Ghana cedis. Kun wanga jama'a da muka tara, da mu use wanga opportunity ne mu tara dukiya bayan Allah. Gobe mu ga yaro nan na shekawa, yana gudu, yana zuwa ba don komi ba, saboda tada tutan Ahlus Sunna wal Jama'a.
Allahu Akbar.
Bayan Allah, a gurguje ba lokaci, muna neman mutane 80 ko?
Na'am.
100 100 Ghana cedis. Kana bayarwa ka ce, Allah, ni nawa yaran ban da kuɗin irin wanga jinya, Allah ka kiyaye mini su.
Amin.
Don ba ganin dama ba so iyayen ba ne Allah ya jarabce su. To bayan Allah, gurguje ba lokaci, za mu yi addu'a. Wa zai ba yaron ga 100 Ghana cedis na farko? Allahu Akbar. Ga na farko, samarin sunna kenan bayan Allah. Ana fari suna bayarwa, sun karanta mai tarihin sahabai bayan Allah. Allahu Akbar. Saki kenan bayan Allah. Ga sarauta, ga sunna, ga kyau, ga komi bayan Allah. Haka dai bayan manzon Allah. Mai Allah, mun samu guda uku, ina na hudu? Muna neman mazaje bayan Allah, nan ga ake so. Allahu Akbar, ga na hudu. Wallahi, Ahlus Sunna ba ku samu kunya. Kun bar na tuna ranar da manzon Allah ya ce, "Man yujahiz jayshal usra." Ba komi. Sayyidina Usman ya ce, "Manzon Allah, na ba da rakuma 100."
Ya ce man yujahhiz jaysh al-usra falahu al-janna. Ya ce na kuma kara, ya kuma kara. Manzo Allah shi ya shiru, ya ce in na tambaya na san Usman ya bar shi yasa bari shiru bayan Allah. Mala ya ce fatashabbahu in lam takunu mislahum inna tashabbuha bil ƙarami falahu. To bayan Allah mu tara 80 million. Allahu akbar. Guda biyar kenan. Samarin sunna, Allah gama mu aljanna.
Amin.
Mu yi firan daru hadiso.
Sosai.
Kai da kake zuwa ka join ka saura shirme. In ka san abin ba concert ba ne, wallahi na sosai ne. Bayan Allah, wa zai kawo na shida? 100 Ghana cedis. Mun samu Malam Sani kirga me, saboda ban son ci lokacin malam. Yau malam dai zo ne yana zuba muna, yana zuba muna wallahi. Guda nawa? Biyar. Bayan Allah, wa zai ba da na shida? Za mu yi addu'a, ku ce amin.
Amin.
Allah mun roke ka, wanda zai taimaka da yaron ga cikin dukiyan shi 100 Ghana cedis, Allah mun roke ka, abin da ake ce ma talauci Allah kaka sa ya gani cikin rayuwarsa.
Amin.
Jarabtan da zai fi karfinsa Allah kaka bar ka jarabce shi.
Amin.
Allah mun roke ka, abin da yake so na alkhairi ka tabbatar da shi cikin rayuwarsa.
Amin.
Ina wannan bawan Allah? Akwai waliyai tare da mu suna cewa amin. 120 ne na kai kan kun ga bila adadin ne. Irin na maluman bid'a. Yace nawa zan karanta, ce bila adadin. In ba ka yi sa ba wani mugun aljani ya biyo ka. Kai da titin babu kenan ka zama mahaukaci. Bayan Allah, wa zai bayar na bakwai ko na shida ko? Na shida. Duba yana nan wallahi, cire ka bayar. 100 Ghana cedis. Allahu akbar. Ga na shida sun bayar. Allahu akbar. Ga na bakwai. Ga shi nan, ga na takwas. Mun samu guda guda takwas. Ko da 100 ku ba mu 10. Mun zo kasa. Fusaini, bar karban kananan nan, kai dai zauna na karbi. Wani ya yi doki shi ya ba da hanzari. Yaron nan sai mun mai jiya da karfin Allah.
Insha Allah.
Aikin da muke yi duka kenan, ko karya nake?
Haka.
Ana je wurin sai ce mu ko, o mu na mu yasa abin nan taimako no.
Sise.
Cin nan bai da kyau. Allahu akbar. Tara.
Tara.
Ina na 10? Tilka asharatun kamila. Khitamuhu misk. Wa dai cika na 10 bayan Allah? Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Wa zai ba da 100 Ghana cedis na 10? Za mu masa addu'a. Allah mun roke ka, ka bashi yara mahaddatan Alkur'ani.
Amin.
Allah mun roke ka, abin da ake ce bid'a kaka bar ya gani gidansa.
Amin.
Allah mun roke ka, abin da ake ce sunna, Allah ka sa abin da zai tabbata a cikin gidansa kenan.
Amin.
Allah ka buɗe mai arzikin sama, Allah ka buɗe mai.
Amin.
Kofofin arzikin kasa Allah ka buɗe mai. Allah ka tabbatar da shi kalmatu tauhid bayan Allah. Ina na 10? Allahu akbar. Mun samu 10. Allahu akbar. Wan kwamfutan Ahlus Sunna kenan. Su ma suna gwagwarmaya da yan bid'a kan internet bayan Allah. A yi birgima a tashi, a yi birgima a tashi, a yi birgima a tashi. Ba ka da su bayan Allah, suka manne maka ya fi kaska bayan Allah. To bayan Allah da mu zo kasa. 50 Ghana cedis don Allah. Kun ga yaron nan, inda wani ya gani ne, na rantse da Allah, ka san da phone ka, ka duba yaron nan.
Allah.
Ya soma yin wani abu haka. Yaro kankani me yayi? Ya soma yin haka. Ko bayan Allah da jarabta ya jarabta cikin Afirka ne, in ba ka baya kuɗi ba mai jinya. Za a bar shi ne bayan Allah, in ba ya sa'a ba dai saura bakin titi yana bara ne. Wallahi shugabannin Afirka, ku ci, Allah kai mu lafiya. Bayan Allah, 50 Ghana cedis don Allah. Ban son ci da malam lokacinsa. 50 Ghana cedis. Ga na farko ya zo, muna son guda guda 20. Muna da shi 50. Yanzu kuɗin ga 50 Ghana cedis. Allahu akbar. Guda nawa kenan?
Ga guda, ga biyu.
Ga biyu. Ina uku? Don Allah ku ba yaron nan guda guda 20 a masa jinya. Na gama ku da Allah. Na gama ku da Allah. Guda guda 20. 20 nan shi ma yana da 10 million kenan ko?
Insha Allah.
Ko ba haka ba? Wai ma la yudraku kulluhu la yutraku jullu. Ko da ban samu ko ban samu 40 in sauka, ai mun yi wani abu ko?
Haka.
Bayan Allah, 50 Ghana cedis mun samu biyu. Wa dai ba da na uku? Wa dai ba da na uku? Na uku sai mun maka addu'a. Na uku bayan Allah, wa zai ba da na uku? Wallahi addu'an nan kana renawa, cikin mu akwai waliye.
Sosai.
Kusan mu Ahlus Sunna waliyan mu ba da riga ke gane su ba. Bayan Allah, muna da fudu. Wa zai ba da na biyar? Wa zai ba da na biyar bayan Allah? Allahu akbar, 50 Ghana cedis. Mu tara da wanga yaro dukiya a masa jinya.
A zo ma mu ce, "Ah, yaro ga ka masa jinya," bayan Allah, ya samu lafiya wallahi. Duba, manzon Allah ya ce a baku labari.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wa ke son Allah ya taimaka mai? Akwai mai son taimakon Allah? Eh?
Insha Allah.
In ba ku maka abin da idan kai Allah zai taimaka maka.
Insha Allah.
Eh? Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce muna, "Man kana fi hajati akhihi." Sha Allah ya ce me? "Kana Allahu fi hajati." Allah bai yi amfani da fi'ilul mudari ba fa. Yace kana litathabbut alwuqu. Ya tabbata ne Allah yana cikin taimakonka. Duk wanda ya taimaka da dan wansa, Allah ya taimaka masa.
Insha Allah.
Cire ka bayar, kana bayar da Allah ya baka 10, gobe kana shiga kasuwa, first attempt ka wanda ya ba da 1 million, first attempt shega ya kama ya samu 10 million bayin Allah.
Insha Allah.
50 Ghana cedis. Ina suke? Bayin Allah, ku taso ku kawo, ku muna adarinsa bayin Allah, mu tara dukiya cikin makon ga bayin Allah, a tara a je a yi da wanga yaro jinya. Allahu akbar. Mun samu guda nawa bayin Allah? Allahu akbar. To, ga sarkin wa'azi, sarkin wa'azin Ahlus Sunna wal Jama'a kenan, ya ba da 5000 sefa. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar. Allah sa sefan ka ya juye dollar da pounds.
Amin.
Ya zo cedi kuma ya zo shi container container ne bayan Allah. Allahu akbar. Bayan Allah, mu sa hannu aljihu. Bayan Allah, 50 cedis mun samu nawa? In lokaci na ya kai, don Allah a aiko mini in sani.
Insha Allah.
Bayan Allah, dan zo kasa, ban son ci lokacin malam. Cedi 20, 20 Ghana cedis. Wannan kayi momo da shi te ana cent, kuma da ya kai ba kara flashin shi ya kuma kare. Call me back ake mai. In ka ce baka bin Allah, duniya za ka bi, wallahi ka wahala. Ka bar ummanka da kuka da busasshen kubewa, ka je kana duban wata katuwa, wallahi ka wahala.
Sosai.
Ka ba ummanka ta ci, ta maka addu'a, ka yi arziki. Wanda da ta rejecting ka saboda talaucin ka, Allah ya bar ka zama mai kuɗi, in ka je ba ta rejecting ka bayan Allah. Bayan Allah, 20 Ghana cedis, don Allah bila adadi. Mu sa hannu aljihu. Mu sa hannu aljihu. Kowa ya taso. Duk wanda ya san yana da buƙata wurin Allah, na roke ka, kai ma zo ka 20 cedi ka ce a kara a yi da wanga yaro jinya, Allah biya maka bukatunka.
Amin.
Nan gane da ka sa ka samu dace fa bayan Allah. Ba wurin rawa da ka je ka yi ta buki ba, aikin banza ne. Duk wani cedi da za ka je ka cire a wurin buki, buduri na rawa kana zubawa, kana zubawa, wallahi kiyama sai Allah ya tambaye ka.
Insha Allah.
Amma wanga dukiya in ka bayar, na rantse da Allah kiyama da ka ga sakayyarsa in ka yi ne saboda Allah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Bayan Allah, Malam Sani, ban empty roba in karɓi kuɗin wal jama'an nan. Kuɗin da ya fi kowane kuɗi yawa Ghana, don manyan baka gane shi yana sama. Bayan Allah, bayan Allah, duk wanda ya san yana da buƙata wurin Allah, yana da abin da yake so wurin Allah, wanga aikin kirki ne, kana kai tawassali da shi, Allah biya maka bukatunka. Akwai masu son matan aure ta gari, akwai su. Akwai masu neman yara na gari, masu neman haihuwa, masu neman tafiya, aiki ya yi sanyi, kasuwanci ya yi sanyi. Akwai wanda suke son Allah ya zazzafa musu kasuwanci. Gashi nan dai bayan Allah, bukatunmu birjik yana da yawa. To bayan Allah, na gama ka da Allah, in kana da buƙata wurin Allah, kuma kana neman Allah biya maka buƙata, Allah ya ce a taimaka da iri-irin wa'anga yara, don Allah taso. Ko mai abin da kake da shi, zo ka sama da sani. Kowa ya taso, kakai kiyu ya taso. Kowa ya taso bayan Allah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allah, kowa, Allah biya muku bukatun, kowa ya taso. Kowa ya taso. Kada ka jefo kuɗin, kaka jefo kuɗin. Taso ka zo ka saka bayan Allah. Mu taimaka da wanga matsayi baki ɗaya. Wannan roba a cika kuɗi bayan Allah. Fi sabilillah bayan Allah, Allah saka da alkhairi. Da ya kamata mu karɓi kuɗi da yawa sosai, amma saboda lokaci bayan Allah, ba za mu so mu ja lokutan malumanmu ba. Kuma tun da malumanmu suka sauko daga ƙasar Najeriya zuwa Ghana, karatuttuka zalla suke ta yi bayan Allah. Allahu akbar. Kun ga akwai gajiya ko? Shi yasa ba za mu ja lokaci sosai ba.
Na dan saya nan in kaddamar da malam. Bayan Allah, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah biya muku bukatunku, Allah ya tabbatar da mu akan biyayyan sunnoni na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya nuna mana gaskiya gaskiya ne ya ba mu ikon bin gaskiya, ya nuna mana karya karya ne ya ba mu ikon kauracewa da karya. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Bayan Allah, haski ya kai gaban goshi. Gabanin kaddamar da malam, akwai babban sarkin mu, Sarkin Wangarawa. Muna roƙon Allah, Allah kiyaye mana sarki. Tare da sarki muke nan ga. Ana karanta Alkur'ani da hadisi, shiga sarki na girgiza kansa, sarki na girgiza kansa, ana wa sarki adar Alkur'ani. Allah kara da rayuwarsa albarka. Allah kara da rayuwarsa albarka. Allah kara da rayuwar sarki albarka, tare da fadansa, Allah ya musu albarka.
Amin.
Bayan Allah, malaminmu na uku kuma wanda zai zo yi wa'azin ƙarshe insha Allah na wanga bigire, shine malaminmu wai al-ma'ruf la yu'arraf. Kowa ya san shi. Kamar da malam ya faɗi, ya yi ya ka buɗe phone wani ba karatun Malam Ahmad ciki.
Allahu akbar.
Wallahi malam na karatu yana muna tafsirin Alkur'ani, kaga an doko ayan ga, a doki wanga aya a fassara wan, a doki wanga aya a fassara, maganganu ne kake ji kama ana musu wahayi.
Allah.
Wallahi kuma maganar na tsakaninmu da Allah ne.
Sosai.
Mu ba mu yabon karya. Mu da sufawa ba dai ba ne. Ya san malamin shi maciyin amana ne, ya ce ba wanda ya kai shi amana, in ya wuce kuma ya zage shi. Mu ba haka muke Ahlus Sunna ba.
Allahu akbar.
Bayan Allah, Malam Sheikh Ahmad Guruntum, da shi aka fi ganewa, Ahmad Tijani Guruntum, ko ba haka ba? Sheikh Ahmad Tijani Guruntum, amma ga Sheikh Ahmad Sunni Guruntum. Bayan Allah, malam zai taso. Malam in ya taso, karatun da dai yi, in ya zo kun san karatun da dai yi, bayan Allah. Shi yasa bayan Allah, gabanin malam ya taso, dan bar Alaramma Ridwan ya yi da malam shimfiɗa. In malam ya shirya, falyatafaddal mashkuran ma'jura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإنا لنحن الصافون. وإنا لنحن المسبحون. لو أن عندنا ذكرا من الأولين لكنا عباد الله المخلصين. فكفروا به فسوف يعلمون. ولقد سبقت كلمتنا لعبادنا المرسلين. إنهم لهم المنصورون. وإن جندنا لهم الغالبون. فتول عنهم حتى حين. وأبصرهم فسوف يبصرون. فإذا نزل بساحتهم فساء صباح المنذرين. وتول عنهم حتى حين. وأبصر فسوف يبصرون. أفبعذابنا يستعجلون. فإذا نزل بساحتهم فساء صباح المنذرين. وتول عنهم حتى حين. وأبصر فسوف سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار.
Allahu Akbar.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna daɗa godiya ma Allah subhanahu wa ta'ala wadda ya haɗa mu da waɗannan fiskoki masu albarka a wannan farfajiya na Darul Hadith,
Allahu Akbar.
babban birnin Kumasi a ƙasar Ghana. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara ma rayuwarmu albarka. Muna tare da malamanmu da shugabanni da jagorori da dukkan sauran al'umma. Allah ya saka da aljanna. Waɗannan ayyuka Allah ya sa karɓaɓɓu ne a wajen Allah. Allah ya tabbatar da mu akan imani da ayyukan alkhairi. Dr. Muhammad Rabi'u Rijiyar Lemo ya gabatar da gamsassun wa'azuzzuka da nasihohi game da abin da ya shafi gurɓatattun aƙidu. Waɗannan darussa da kalmomi masu albarka da malam ya ambata, yana da kyau mu zauna mu dube su, mu kuma yi tsayuwar daka wajen tsare aƙidarmu, domin aƙidarka shi ne addininka. Aƙidarka ita ce addininka. Waɗannan miyagun aƙidu da hanyoyi gurɓatattu wadda yau suka fantsama a cikin al'umma, aka wayi gari a cikin irin wannan yanayi da ake ciki, tabbas iya abin da zai yaye wannan yanar akan al'umma shine karantaswa.
Allahu Akbar.
Shi karantaswa. Abubuwa guda biyu ko uku nake so na ja hankalinmu. Gaskiya ban so gabatar wani kalma a nan ba, sai dai kawai na yi sha'awar na zo mu gana da 'yan uwa. Yanzu na dawo daga gidan rediyo. Abu na farko shine, wato ni'ima ce da Allah subhanahu wa ta'ala ya ma ahlus sunna na datar da su da wannan tafarki mai albarka. Da yawa cikin magabatanmu sukan yi godiya ma Allah akan ni'imar musulunci, kuma suna godiya ma Allah akan ni'ima ta sunna da Allah ya datar da su, sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Babu wata hanya da zaka bi, babu wata hanya da zaka bi, ba wani tafarki da zaka tafi a kansa baka ɓace ba in ba wannan tafarki mai albarka ba. Mu kalli misalsalu da malam ya buga mana akan kowace hanya daga cikin Hanyoyi na ɓata, duk wata hanya banda ta Ahlus Sunnati wal Jama'a, duk wata hanya idan aka ɗauke ka, akan je a haɗa ka da wani malami ne ko wani imami ko kuma wani shehi. Ahlus Sunna ne kawai idan suka ɗauke ka kai tsaye sukan haɗa ka da fadar manzan Allah alaihi salatu wassalam. Duk wata hanya da za a bi, ana janka, ana janka, ana janka, zaka ga an je an tike da kai ne akan wani shehi ko wani malami ko wani waliyin da aka nada babu dalili. Ahlus Sunna ne kawai ƙofa take buɗe. Duk lokacin da aka ce za a nuna maka addini, kai tsaye za a tafi da kai zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da sahabbansa, tabi'ai, waɗanda suka biyo su, a ɗora ka akan tafarkin magabata na ƙwarai. Wannan kuma wani babban laƙani ne da kowane musulmi ya kamata ya riƙe gamgam a hannunsa. Wata rana Irbad bin Sariya yake ba da labarin wani wa'azi da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya musu. Wa'azana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam mau'izatan wajilat minha alqulub wa dharafat minha aluyun. Yace Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya mana wani wa'azi, gamsasshen wa'azi, wadda sai da zukata suka girgiza, idan suka zubar da hawaye. Sahabbai suka ce, ya Rasulullah, ka annaha mau'izatu muwaddi, kamar mai wa'azi na bankwana, fa'ausina, suka ce yi mana wasiya. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, usikum bi taqwallahi was sam'i wa ta'a wa in ta'ammara alaikum abdu fa innahu man yara minkum fa innahu man ya'ish minkum fa sayara ikhtilafan kathira. Annabi ya ce duk wanda Allah ya ja kwanansa a cikin ku zai ga saɓani da badakala, ra'ayoyuka, aƙidodi birjik a sha'anin addini. Wannan ai ya nuna Annabi Muhammadu manzon Allah alaihi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Fa innahu man ya'ish minkum fa sayara iktilafan kathira. Annabi ya ce duk wanda Allah ya ja kwanansa a cikin ku zai ga saɓani da yawa a cikin addini. Wannan ya ce ayi kudu, wannan ya ce ayi arewa, wannan ya ce ayi yamma. Kamar sahabbai suka ce Annabi, to ka gaya mana yaya za mu yi idan Allah ya ja kwananmu zuwa lokacin wannan rikita-rikita? Annabi ya ce alaikum bis sunnati was sunnati al khulafa'ir rashidin al mahdiyyin. Sai kuma ce musu abdu alaiha bin nawajiz.
Na'am.
Ku riƙe sunnata, sunnar sahabbaina. Annabi ya ce ku sa turaminku ku riƙe gamgam yadda wani ba zai fisge ba.
Allahu akbar.
Duk wani batacce da ya zo da abin da ya zo da shi, duk yadda ya zo da abin da ya zo da shi na bata, idan ka ɗora abin akan waɗannan ma'aunai, in Allah ya yarda, guguwar duk ƙarfinta ba za ta tafi da kai ba. Duk ƙarfinta ba za ta tafi da kai ba. Shi yasa kowane ɗan bidi'a ya zo, kowane ɗan bidi'a ya zo, ko direct ko indirect, za ka ga sahabban Annabi yake taɓawa, domin su ne get da in ba a cire su ba, ba za a batar da kai ba. Dole sai an raba ka da sahabbai kafin a batar da kai. Su dai Alkur'ani a gabansu ya sauka, da ɗumi-ɗuminsa yana sauka, ana karantas da su Alkur'ani da ma'anan Alkur'ani.
Allahu akbar.
To babu yadda za a yi kai Shi'a, ba yadda za a yi kai Shi'a sai an raba ka da su. In ba ka rabu da sahabbai ba, ba dama a kawo maka wani labari. Duk wata hanya ta ɓata, ka dubi dukkan waɗannan ɗariƙoƙi da hanyoyinsu, ka lura kawai za ka ga dai sahabbai an ɗan yi shiru ne a kansu, amma tafiyar tana cin karo da abin da suka zo da shi. Yanzu akwai wani waliyi a babi na adalci, a ce za ka ƙirga waliyai ko ka ambaci wani waliyi da ya kai waliyi baka sa Sayyidina Abubakar ba? Yanzu wadda ya zo yana ambaton waliyai a musulunci, ba Abubakar, ba Umar, ba Usman, ba Aliyu, ba waɗannan sahabbai a ciki. Anya ba wani ɓoyayyen abu a cikin tafiya? Akwai.
Sosai. Na'am.
Akwai.
Idan dai Allah kake nufi kuma ka yarda da waɗannan sahabbai, sahabbai ne na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Annabi ya ce mafi alkhairin generation, mafi alkhairin karni, Annabi ya ce na wasu ne sahabbai, thumma alladhina yalunahum tabi'ai, thumma alladhina yalunahum, waɗanda suke bayan su atba'ut tabi'in. Waɗannan sun samu shaida daga bakin Annabi sallallahu alaihi wa sallam, sun samu jinjina da dace daga bakin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To yanzu duk abin da za mu yi da sunan addini, tunda su Annabi ya ambata sun dace, ashe kai ma in kana so ka dace, hanyar su ya kamata ka bi. Hanyar su ya kamata ka bi, tunda su an ce sun dace. Tunda su an ce sun dace, kai kuma kana so ka dace, to ya kamata ai ka ɗauki hanyar waɗanda suka dace. Amma idan ka ajiye hanyar su ka ɗauki wata hanya, to ɓata ta tabbata akan hanyarka. Saboda haka duk wanda zai zo ya soki sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ko ya faɗi wata mummunar magana, ko kuma ya zo ya karkata hanyar ya bar su a gefe ya bi wata hanya daban, to babu inda zai je da kai sai hanyar bata. Shi yasa abin da malam ya ambata, idan mutum ya zo ya gama kai kawansa, ya gama bandan-bandan ɗinsa, kawai abin da ake tambayansa, wannan fassara da ka yi ko wannan abin da ka zo da shi, kana da magabaci a kai? Alƙur'ani ya sauka a gaban sahabbai. Shin a cikin sahabbai akwai wanda ya fahimci wannan abin da ka fahimtar? Shi yasa idan mutum na so ya more, ya more, ya batar da jama'a, to abin da zai yi shine sai ya cire su. To in ya cire su agun, to kaga nan zai su kwano yadda yake so. Kai idan aka ce maka wannan Alƙur'ani a aje, kowa ya kalle shi yadda ya ga dama, addinin zai yiwu? Addinin ba zai yiwu ba. A ce kowa yadda ya ga dama ya kalle shi, ya fassara shi yadda ya ga dama, ba zai yiwu ba. To amma tun da akwai waɗanda suka samu yabo, suka samu yardan Allah da nassin Alƙur'ani, kuma Alƙur'anin daga wajensu aka same shi, to ashe tun da sun riƙe Alƙur'ani, sun yi aiki da Alƙur'ani, kuma sun fahimci Alƙur'ani, kuma sun karanta Alƙur'ani, haka waɗanda suka biyo bayan su, to kana so zauna lafiya da Alƙur'ani, sai ka ɗauko shi daga tushe. Saboda haka wannan shine mataki na farko. Duk wanda ka ga zai nemi fitar da sahabban Annabi a da'ira ta addini, su kan sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, to ba hanyar gaskiya ya ɗauko ba. Ko su ƙur'aniyun da malami magana, yaya za a yi? Ai idan baka yadda hadisi, in baka yadda hadisi daga Annabi ba ne, to amma dai ka yadda Alƙur'ani da kyanunka, ai shi ma rawaito shi aka yi daga wani har wani, tunda ba a gaban ka aka saukar da shi ba. Ashe kai ma ka yarda da riwaya, tunda ba malamin ka aka saukar ba, shi ma malamin kan ya koyo ne, shi ma ya koyo ne, shi ma ya koyo ne, shi ma ya koyo ne. Ha, to suwaye suka zo da shi? Yanzu ka yarda waɗanda suka kawo Alƙur'ani har ya iso wajenka su sun aminta, amintattu ne, amma wadda suka zo da zantuttukan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam da sunnoninsa, su ba amintattu ba ne, bayan waɗancan ɗin da suka zo da Ƙur'anin da ke hannunka kuma su suka zo da wannan. Saboda ka uwa masu albarka, waɗannan miyagun bidiyoyi an canza musu riga, an canza musu salo-salo, an canza hanyoyin da ake shigo da su cikin mutane, ana saɗaɗo da su. Kamar yadda malam ya faɗa, kowa in ya zo zai fike ne in ma a jikin Ƙur'ani, in ma a jikin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To idan ya zan baka da ma'auni ko rariya da zaka iya tacewa, to sai ya bullo maka ta bayan gida. Malam ya ba da misalsalu. Idan ka yi magana sai a ce kai baka son manzon Allah. Yanzu akwai wanda zai kalle mu ya ce ba ma son manzon Allah alaihi salatu wassalam?
Idan kai magana akan maulidi da duk abubuwan da ake yi, ka kalli yadda ake zuwa da abubuwan. Yanzu mu an yi maulidin Shehu Ibrahim a Bauchi, mun ga yadda aka yi. An yi maulidin Annabi, mun gani. An yi na Shehu Tijjani, mun gani. An yi na Ibrahim Inyas. Yanzu ba wani maulidi da ake a duniya wadda take kan kama irin na Shehu Ibrahim. Shi ma mai ɗariƙan Shehu Tijjani yanzu an ƙwace ta a hannunsa. Yana da wahala yanzu ka ji wani ɗan ɗariƙa yana tutiya da Shehu Tijjani. To shi ma Shehu Ibrahim ɗin akwai yanzu wadda suke so su bence shi.
Na'am.
Kuma tafiya tana tafiya.
Sise.
Jama'a, mun fahimta? To dukkan abubuwan kawai haka suke, dukkan abubuwan haka suke. Wani abu ne za a zo da shi a ɓoye, amma sai a nufi wani abu a bayansa. To amma dukkan waɗannan ababa da malam ya ambata mana, ɗaya daga cikin nauyin da yake kanmu shine mu tsaya mu karantas da 'ya'yanmu da iyalanmu aƙidarmu. Wannan na daga cikin sakaci da da yawa cikin Ahlus Sunna a irin wannan local environment da muke rayuwa suke yi. Za ga mutum Ahlus Sunna ne dukkan matafiyarsa, amma sai ka samu aƙidarsa, manhajinsa, hanyarsa bayi karanta da 'ya'yansa. Saɓanin duk wani ɗan Shi'a ko wani mai gurɓatacciyar aƙida, kai ko fice kai a sunnance, 'ya'yansan sun san ka kuma an nuna musu yadda za su mu'amalance ka. Amma da ka ga da yawa Ahlus Sunna ba ruwansu da zama su karanta da 'ya'yansu da matansu aƙidarsu. Saboda haka yaro zai taso ɗan Ahlus Sunna ne, duk abin da ya shafi wannan tafarki mai albarka bayan saniya a kai. ‘Ya'yanka da iyalanka suna da haƙƙi a kanka na ka sanar da su addini. Allah ya ce ka tsare su, ka tsare kanka, ku tsare kanku da iyalanku daga wuta. Saboda haka yadda kake kyamatar waɗannan miyagun aƙidu, haka yake wajibi a kanka ka kyamatar da su waɗannan miyagun aƙidu. Yadda kake fatar tabbatuwa akan kyakkyawar aƙida ta Ahlus Sunna, to kuma ka tabbatar da cewa haka iyalanka kake kafa su akan wannan kyakkyawar aƙida. Mu yi ƙoƙari mu tashi tsaye wajen kafa iyalanmu, kafa 'ya'yanmu, kafa matanmu da dukkan waɗanda suke ƙarƙashinmu, da kuma yaɗa wannan aƙidan a tsakanin al'umma. Ahlus Sunna su ne kawai tafarkin a yadda za ka mu'amalanci aƙidu da dukkan sauran ƙungiyoyi na ɓata. Za ka ga Ahlus Sunna su ne al'amarinsu yake da sauƙi, shi su ne al'amarinsu wato yake da saurin ka gane me ake ciki. Jama'a, mun fahimta? Duk wata hanya in ba tasu ba, yanzu a ce wadda zai karɓi sunna sai ya zo Darul Hadis wajen shakka tukunne karɓa, ba zai yiwu ba. To da ka ga duk wata hanya ta bidi'a ana wani dungu-dungu, wani kwana-kwana, suna ce kawai take buɗe. Bayani kawai za a yi ka ji ka fahimce ta, kuma lokacin da aka yi ka gane. Idan kana karanta littattafin yan bidi'a, za a zo da abu gashi nan ƙololo a karanta, sai kuma a ce wai ba yadda ka fahimta ba ne. Ba yadda ka fahimta ba ne. Ahlus Sunna ba su da wani littafin da ba su sashi a cikin masallatai suna karantar da shi. Ba littafin, ba su da wani littafin da wai ba a sashi a masallaci a karantar da shi. Ban sani ba irin su Jawahirul Ma'ani ko sauransu, ko a nan ko ana karantar da su a masallatai. Ba za a karantar da su ba. In ka karanta kuma ga abin ka gani, sai a ce maka wai ba haka ba ne. To a rubuta shi ta yadda yake mana. Haka ne, abin da ya kamata sai a rubuta shi yadda za a fahimce shi. To dukkan irin waɗannan abubuwa, yan uwa masu albarka, Allah ya albarkaci Ahlus Sunna da malamai masu albarka. Allah ya albarkaci Ahlus Sunna da jajirtattun malamai. Ku riƙe malamin ku na sunna, ku lazimci karantaswa ta sunna, ku kuma sashi a cikin ayyukanku, ku ɗora iyalanku akan wannan tafarki mai albarka, a ci gaba da da'awa da kira zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Albarkar sunna daban ne a tsakanin al'umma. Shi Ahlus Sunna ko tafiya yake a tsakanin al'umma, rayuwarsa daban ce da ta ɗan bidi'a.
Allahu Akbar.
Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ƙara albarka ma wannan al'umma tamu.
Amin.
Allah ya tabbatar da alkhairansa a ciki. Waɗannan malamai namu da jagorori, Allah ya saka muku da alkhairi. Waɗannan ayyuka Allah ya sa karɓaɓɓu ne a wajen Allah. Allah ya tabbatar da mu akan sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Waɗannan shugabanni namu da muke tare da su a kowane lokaci wajen irin waɗannan darussa da ayyukan alkhairi, Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya muku albarka, Allah ya muku albarka, Allah ya muku albarka. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Allahu akbar. Allahu akbar. To Allah saka da malumanmu da alkhairi. Bayin Allah, inda suka bar gida lamun lafiya, Allah koma mana da su lafiya. Allah koma mana da su lafiya. Ta bayin Allah, ina ga karatu ya zo ƙarshe. Har wa yau muna ma sarkinmu, Sarkin Wagarawa, addu'a, Allah ya kare mana sarki, Allah kai sarki gida lafiya, Allah ya biya mana bukatunmu baki ɗaya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Yana wa me kace ne? Kai kan shi ya buga. Wallahi, gobe mu yi fira.
Wa fa kujeru.
Za mu rafa kujeru a gaggama muna su.